Da Turanci da akwai wani tsari da ake kira crowdfunding. Bari a yi muku fashin baki dalla-dalla. Kalmar crowd dai tana nufin tarin jama'a. Sannan kalmar funding tana nufin bayarwa ko zuba kuɗi domin a aiwatar da wani abu. Shi tsarin crowdfunding tsari ne da masoyan wata fasaha, fikira, fasihi ko shahararre ke bayar da kudadensu domin a aiwatar da wani aiki domin tabbatar da goyon bayansu ko don samun wata nasara akan wannan abin da suke marawa baya. Misali, akwai fasihai da suka iya shirya fina-finai sosai kuma suna da tarin masoya da magoya baya. Amma sai ya zamana cewa irin shirin da suke sanyi ba su da kuɗin da za su iya yin shi. To sai su buɗe wata gidauniya ta crowdfunding ta wacce masoyansu da magoya bayansu za su tara musu adadin kuɗin da suke buƙata a tsakanin wani ƙayyadajjen lokaci domin aiwatar da wannan aiki. Ƙayyadajjen lokacin zai iya zama sati 2, sati 4, wata 2 da duk dai yadda ta kama. Misalin irin wannan shine wani fim da wani jarumi kuma mai shirya fim ya yi a ƙasar Sweden, inda ya shirya wani gajeren sashe na abin da yake so ya yi. Hakan ta sa masoya da yawa suka bayyana sha'awar su da ya ƙarasa shirin. Sai ya bayyana musu cewa ba shi da kuɗin haɗa wannan shiri duk da cewar yana da gogewar haɗa shirin. Daga nan ne wasu daga cikinsu suka nemi ya samar da damar su yi mishi crowdfunding, kuma aka yi hakan ya zama yana neman dalar Amurka 200,000. Sai gashi an haɗa mishi 630,019. Hakan ta ba shi dama ya yi fim ɗin, kuma abin ya burge magoya bayan shi sosai da har suka nemi ya sake bayar da dama su haɗa mishi kuɗi ya yi na biyun fim ɗin. Akwai fina-finai da yawa da ta haka aka yi su, na Indiya ne, na addini, na kundin tarihi da sauransu. Kuma shi wannan tsari ba ma a iya fina-finai ya tsaya ba. Akan yi wa masu fasahar kere-kere, masu ilimin sarrafa na'ura da abubuwa dai da yawa daban-daban waɗanda suka shafi fasaha ko wata bajinta ko wata shahara.
A yanzu dai an gane abin da ake nufi da crowdfunding, haka zalika abin da ya kunsa. Yanzu kuma abin da ya rage shine hausantar da ma'anar crowdfunding din. A Hausance za mu iya kiran hakan gidauniyar cimma nufi. Kasancewar mai fasaha ne da masu goyon bayan fasaha za su yi haɗaka ta ba ni gishirin baka manda. Wato ka baje fasahar ka, mu kuma za mu tallafe ta, wanda a nan nufi guda ne ɓangarori biyu suke so su cimma.
To daga nan ne yanzu kuma mun iso kadamin dalilin da ya sa muke gabatar da wannan jawabi. A kwanakin da suka gabata mun yi ta samun jerin saƙonni daga wasu daga cikin manya-manyan masu bibiya da kuma goyon bayan ayyukanmu akan cewa ya kamata mu fara aiwatar da wannan tsari na crowdfunding, ko kuma in ce gidauniyar cimma nufi, musamman ma akan fina-finai da masoyanmu suka matuƙar gagu a kansu, ta yadda za a ba su dama su tabbatar da bukatuwarsu a kai tare da damƙa musu wuƙa da nama wajen zaɓen lokacin da fasarar fim kaza ko kaza zai fita.
Kamfani ya yi zama an tattauna akan wannan shawara, aka kuma amince da ita. Sannan muka yi mata 'yar kwaskwarima kamar haka. Za mu dinga zaɓo fina-finan addini masu kunshe da darussa da tarihi masu amfani, haka zalika zai zama wata hanya da za a dinga samun ladan yaɗa addini da saƙon shi. A dalilin haka muke so za mu fara wannan tsari akan fim mai suna Al-Risala. Wato fim ne na tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yadda saƙon musulunci ya fara yaɗuwa a duniya tun daga gwagwarmayar farko har zuwa lokacin da aka ci galaba wajen karɓe garin Makka. Saboda haka muke so za mu fara wannan tsari na gidauniyar cimma nufi akan fassara fim ɗin tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Al-Risala. Saboda haka ga duk masoyin manzo da saƙon da ya zo da shi, ga gidauniya ta fassara fim ɗin Al-Risala, wanda a Hausa za mu kira shi Saƙon Gaskiya.
Saboda haka daga ranar 3 ga watan Disamba ta shekarar 2021 zuwa 3 ga watan Janairu ta shekarar 2022, wato a cikin wata ɗaya kenan, muna buƙatar masoyan manzo kuma masoyan Algaita Dub Studio mutum 10,000 kacal daga tarin miliyoyin masoya, akan kowannensu ya tura ₦1,000 zuwa asusun kamfani na gidauniyar cimma nufin fassara fim ɗin tarihin manzo mai suna Al-Risala, wanda za a yi wa suna da Hausa Saƙon Gaskiya. Wanda ya yi niyya zai iya tura fiye da abin da aka yanka.
Dangane da wannan fasara, yadda abin zai kasance shine da zarar gidauniya ta yi nasara an cimma kuɗin da aka nema, ana kammala fasara fim ɗin za a sake shi kyauta ga al'umma ta yanar gizo, kowa ya sauke kyauta. Haka zalika za a yi amfani da sauran hanyoyi ta yadda fasarar za ta iski sauran al'umma. Hakan zai zama wata hanya da duk wanda ya tura kuɗi a gidauniyar fassara wannan aiki zai samu lada a duk lokacin da aka kalli fasarar.
Wannan tsari muna so mu fara shi ne musamman a fagen fassara fina-finan musulunci, kasancewar kasuwar fassara bata wani basu ƙarfi ba, wanda a ganin mu yin hakan wani sabon ci gaba ne.
Domin tura kuɗi ga wannan gidauniya, ga bayanan asusun kamfani nan. Sunan asusu Algaita Dub Studio Ventures. Lambar asusu 0352814541. Banki Guaranty Trust Bank.
Sai kun an tayo kuɗi di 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 di.